Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa na lafiya. To sai dai fa haƙuri, sakamakon na ji wata waƙa ce, to kuma mu kaina ba zai iya ɗauka ba. Ita ɗariƙan nan, wai menene a cikin ɗariƙa ne? Menene a cikin ɗariƙa? Ɗariƙa ina tunanin abu guda uku ne zuwa huɗu a ciki. Menene? Istighfari, la ilaha illallah, salatin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To amma yau ga wasu muna ji suna waƙa, suna faɗin bayan Allah, wai su ma Allah ne. Kaji ana faɗin mutumin da ko sauro bai taɓa ƙerawa ba, ta wani ya ƙera mata irin wannan technology na zamani a ciki, ba wanda ya taɓa ƙera sauro ma na technology ma na zamani. To sai wanda ya halicci sauran da jini da ɓargo da tsoka da dakashi, shi za a dinka kwatanta da wanda ko sauro bai iya ƙerawa ba, ya ƙera ma da technology bai ƙera shi ba, sai wanda ya halicce shi za a zo a dinka mai kishi, ana ɗauko wasu ana ce masa Allah. Wannan shine ɗariƙar? Wannan shine ɗariƙar? To ni na tabbata dukkanin bayan Allah nan da suka kawo ɗariƙo, dukkaninsu ni na yi imani ba wanda ya ce a ce mai shi Allah, babu wanda ya ce a ce mai shi Allah ne. Dan ni ɗan Kano ne, duk da ban san tarihin Mai Tatsina ba, ban san ba zamani da yadda Mai Tatsina ba, mun ji tarihi Mai Tatsina mai ce irin wannan shirka yayi, kuma ko ba ma Mai Tatsina ba, duk wani mahaluki in dai zai ce shi Allah ne, Allah zai batar da shi a doron ƙasa da shi da ahalinsa. Yau a Kano, ni ɗan Kano ne, kuma ina tambaya ga 'yan Kano, tun da kuke a rayuwa kun taɓa ji yau a ce ga wani jinin Mai Tatsina ne ko ɗan Mai Tatsina ko jikan Mai Tatsina? Me yasa Allah ya shafar da su, Allah ya batar da su a doron ƙasa? Saboda ya ce shi ma Allah ne, Allah ya batar da su. Amma na yi imani Shehu Tijjani bai ce a ce mai shi Allah ba ne. Dan da Shehu Tijjani ya ce shi Allah ne, da Allah ka zai batar da shi yadda ya batar da Mai Tatsina, ya batar da Fir'auna. Haka Shehu Ibrahim Inyass bai ce a ce mai shi Allah ba. Dan da ya ce a ce mai shi Allah ne, da yadda ya batar da wa'ancan shi ma haka zai batar da shi. Amma su da yake sun yi abinsu nagartacce, sun yi abinsu, sun riƙe Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, haka suka yi rayuwarsu a duniya kuma suka tafi lafiya. Amma sai wasu gidadawa, wasu jahilai, wanda da masu sauraron su, don duk malamin da yake wajen a zaune yana ji ana cewa wani Allah, suna girgitsa kai, suna ni menene. Dukkansu jahilai ne, dukkansu jahilai ne, kuma ba wanda yake cikin hanya ta wannan shehunan da suke riko da su. Ƙarya suke, duk ba sa bi, ba sa bi. Kurun wasu mayaudara ne, shaidanu, wanda dama Allah ya faɗi dukkan halitta, dukkan kuma jinsi tabbas suna da shaiɗan. To wa'annan shaidanu ne. A zo ana ce wani Allah, ana siffanta wanda ko silifas bai iya kerawa ba, silifas ma bai iya kerawa ba, a ce mai shi Allah, a kwatanta shi da wanda ya halicci duniya, ka kalli sama, ka kalli ƙasa, ka kalli ruwa, a kwatanta shi da wancan, kuma ka zo kana girgida kai, kana da wannan, kana murmushi, ana shirka, ka yi shiru. To dukkanin waliyan Allah, dukkanin waliyan Allah, dukkanin bayin Allah, dukkanin arifai, ba wanda ya taɓa cewa a ce mai shi Allah. Dan da sun ce a ce musu su Allah ne, wallahi da Allah ya shafe su gabaki ɗaya, da ba wanda za a je a same shi, a samu gidansa. Amma da yake su sun riƙe Allah, sun riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yau ka je Senegal, ka je gidan Shehu Ibrahim Inyass, ka ga yadda gidan ne yake, yadda ka san yana raye. Yau ka je gidan Shehu Aliyu Harazimi, ka je ka ga bayan Allah, yadda ka san Shehu Aliyu Harazimi yana raye, yadda ake raye gidan da la ilaha illallah da istighfar da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yau ka je dukkanin gidajen bayan Allah, ka je gidan Sheikh Man Nasir Kabara, Ka je ka ga yadda ake raye gidan da faɗin Allah da manzan Allah, yadda ka san yana raye. Saboda su ba su ce a ce musu su wasu bane ba, su suna nan a bayan Allah, haka kuma suka rasu. Me isa malami ake ce mai malami yake cewa a'a, mu dai ba dai malamai ba, almajirai? Saboda girman abin. Amma wasu gidadawa, kana ganin mutum da kitso a kansa da menene, wai shi zo ya zo yana ma faɗi, yana faɗin a yana yin abu na shirka, kana ɗauka kana girgiza kai kana murna. To don haka mu dai babu wani shehu, babu wani shehu da ya isa a ce mai Allah ko manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya yi bayinsa nagartattu.